Kama gidaje 86 da ke biyan hayar naira miliyan 21 a ƙarƙashin gadar flyover a jihar Legas. Kwamishinan Muhalli da Albarkatun Ruwan jihar Tokunbo Wahab ne ya sanar da hakan a jiya Laraba. Mazauna gidajen da na biyan naira 250,000 duk shekara a matsayin kuɗin haya ga wani wanda hukumomi ba su bayyana sunansa ba. An dai gina wayannan gidajen ne da katakai da kuma kwantenoni. Sai dai kwamishinan ya bayyana cewa an kama mutane 18 da ke da alaka da wajen, inda daga bisani gwamnatin ta ba da umarnin rusa gidajen baki ɗayansu. Wannan shi ake kira da ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.